An ba da sharuɗan belin jaruma Rahama Sadau kamar haka, inda sharuɗan ba da belin Rahama Sadau ɗin shine manyan malaman addini guda huɗu ne za su yi mata alƙalanci. A wani labari da muke samu yanzu daga mujallar Fim Magazine, ta bayyana cewa mutumin nan mazaunin Abuja mai suna Malam Lawan Muhammad Gusau da ya kai koke ga Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya akan fitacciyar jarumar nan ta Kannywood da Nollywood, wato Rahama Sadau, shi kuma ya ba da umarnin a kama ta. Ya kafa wa 'yan sanda sharuɗan ba da belinta. A yau ne dai ake sa ran Rahama Sadau za ta bayyana a ofishin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, Umar Muri, don amsa gayyatar da ya yi mata bisa umarni na Sufeto Janar. Wata majiya mai tushe ta faɗa wa mujallar Fim cewa kwamishinan ya ɗaga wa jarumar ƙafa ne akan zuwan ta ofishinsa jiya kamar yadda aka tsara, ya ce ta je yau Lahadi. Rahama da ƙannanta mata su uku da mahaifiyarta sun iso Kaduna a makare daga Abuja jiya bayan sun fasa tafiyar da suka ƙudura aniya zuwa Dubai saboda umarni na Sufeto Janar ɗin 'yan sanda. 'Yan sandan na bincikenta ne bisa zargin da Lawal Gusau ya rubuta akan cewar wai ta aikata saɓo ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tuni dai Rahama ta sha nuna wa jama'a cewa ba ita ce ta ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallaman ba. Wani mutum ne daban ya aikata hakan a ƙarƙashin wasu hotuna da ta tura a Twitter. Haka kuma tuni ta goge hotunan tare da ba da haƙuri ga ɗaukacin musulmai kan abin da ya faru. Sai dai a yayin da take shirin zuwa hedikwatar 'yan sandan ta Kaduna, Lawal Gusau ya gindaya wa 'yan sanda sharuɗan ba da belinta a wata sanarwa ga manema labarai da ya saki a daren jiya. Mujallar Fim ta fassaro sharuɗan kamar haka. Na ɗaya, tilas ne lauyan Rahama Sadau ya kasance musulmi. Dalilinsa shine lauya musulmi ne kaɗai ya san yadda ake shari'a kotun shari'ar musulunci inda ake aiki da Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Na biyu shine tilas ne aikin 'yan sanda ya tsaya ga aikinsu na ɗaukar Rahama Sadau suna kaita kotun shari'ar musuluncin kaɗai bayan sun yi binciken sirri kan al'amarin. Na uku kuma sharaɗin shine Malam Lawal ya ba da sunayen malaman da yake so su zauna su yi wa Rahama Sadau alƙalanci kan saɓon da ta yi na zarginta da ake yi da aikatawa a ƙarƙashin hotonta da hakan ya jawo aka yi ɓatancin. Malaman da ya zaɓa, waɗanda dukkansu gabaki ɗayansu a ɓangaren Izala suke, su ne Sheikh Dr. Ahmad Mahmud Gumi daga Kaduna, sai kuma Sheikh Ahmad BUK daga Kano, sai kuma Sheikh Kabiru Gombe daga Gombe, sai kuma Sheikh Nura Khalid Digital daga Abuja, da kuma ministan sadarwa Sheikh Dr. Isa Ali Pantami. Sharaɗi na huɗu da ya bayar kuma shine kada wani lauya daga Kaduna ko a Arewa baki ɗaya ya tsoma baki cikin wannan magana ta Rahama Sadau. A ƙarshe Malam Lawal Muhammad Gusau ya yi kira. A ƙarshe Malam Lawal Gusau ya yi kira ga jama'a da su kwantar da hankalinsu domin kamar yadda ya ce za a yanke wa Rahama Sadau hukuncin da ya dace da ita. Wata majiya ta ce lauyan Rahama Sadau ne zai take mata sawu zuwa ganin kwamishinan.
Umar Muri a safiyar yau. To masu sauraron mu, kamar yadda kuke ji, waɗannan su ne sharaɗai guda huɗu da aka bayar, wanda shi wannan Malam Lawal Gusau ya bayar akan belin ita Rahama Sadau ɗin, waɗanda idan ba su cika ba hakan ba zai yiwu a bada belin nata ba. To ku ci gaba dai da bibiyar wannan tasha tamu domin ƙara jin yadda take kasancewa akan wannan shari'a da za ta faru a tsakanin Rahama Sadau da kuma wannan Malam Lawal Gusau da ya shigar da ƙarar nan tata akan wannan ɓatanci ga fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da aka yi a ƙarƙashin hotonta, wanda ta jawo aka yi, domin da bata sa wannan hoto ba da hakan ma ba za ta faru ba, kuma sannan bata cire ma hoton da wuri ba bayan an ankarar da ita.